Abubuwa da yawa da za su faru a wannan shekara wanda sun fara faruwa, ko na ce da yawa sun faru. To zan yi magana akan abin da zai faru a wannan wata da muke ciki. Idan ba ku kalli bidiyon da na yi a baya ba, na saka a YouTube channel ɗina, duk da na ƙara buɗe wani sabon YouTube channel wanda zan dinga saka abubuwa daban-daban a ciki. Dawo da wannan bidiyon a sabon YouTube channel ɗina, wanda bai kalla ba ga link ɗin yana nan a profile ɗina. Ku shiga link ɗin sabon YouTube channel ɗina, ku je ku kalla wasu abubuwan da ya kamata ku kalla, duk da ina kan dawo da videos sosai akan wannan channel ɗin, insha Allahu za ku amfana sosai. Na faɗa a wannan shekara akwai canje-canje da dama da zai faru da mu duka, zai faru a duniya baki ɗaya. So a wannan watan shine canje-canjen zai fara, saboda a wannan watan akwai taurarai da dama da za su canza yanayi. Mutane da dama za su shiga ruɗani, kaɗaici, baƙin ciki, rashin iyawa. Abinda kana ganin kamar ka fi ƙarfin shi, sai ka ga yana so ya fi ƙarfin ka. Ka san irin maganar da za ka yi da mutane, ki san irin maganar da za ki yi da mutane da ke kusa da ke, mijinki, saurayinki ko ma wane ne, saboda abu ƙalilan ne zai iya kawo sanadin rabuwa tsakaninku. Like, akwai sense of detachment a wannan shekara. Mutane da yawa za su rabu da mutane, to kuma irin tun daga wannan lokacin. Saboda haka ina ta kan faɗa wa mutane, idan akwai wanda ba kai musu Ramadan Mubarak ba, wataƙila akan wannan sai kaga ya zamanto wani sanadin da zai sa ku rabu har abada, ko kuma irin example, citing example nake muku yanzu. So irin kamar kawai dai ka san irin yanayin maganar da za ka yi da mutane, ki san irin maganar da za ki yi da mijinki. A misali, ki ƙara haƙuri idan ba a yi maki kayan sallah ba ko ba a baki kuɗi isasshe ba, kar wannan ya zamanto dalilin da zai sa a yi rabuwa ko wani abu. Idan za ku yi tafiya, ku dage ku yi addu'a sosai. Akwai yiwuwar hatsari sosai a wannan shekarar. Na faɗa muku wannan shekarar duniyar Mars shine is in control. Na ba ku, ku je ku kalli wannan bidiyo, na explaining yadda za ka yi lissafi kai ka san menene zai faru da kai. Idan za ka yi tafiya ko za ki yi tafiya ko za ki tafi wani wuri, ki riƙe ruwan shan ki. Ka riƙe ruwan, ka tafi da ruwan da za ka yi amfani da shi, saboda a wannan shekarar tun daga wannan wata da muke ciki akwai yiwuwar za a yi cutuka sanadin ruwa. Ban san yadda zan faɗa muku ba, kamar yadda za a ce zawo da amai ko menene menene, irin ruwa dai, infection through ruwan sha haka nan. So ka san irin ruwan da za ka sha, ka san irin ka ma za ka dinga tafiya da ruwanka ne, ka kula da ruwan da za ka sha. Za a samu sauye-sauyen yanayi a duniya baki ɗaya. Na faɗa tun daga farko. Ku daure ku kalli wannan bidiyon da na yi magana a farko, za ku ƙara fahimta. Na faɗa hatsari sosai a wannan shekaran, kuma kun gani tun ba a yi nisa ba jirgi nawa suka yi hatsari, abubuwa daban-daban sun faru. Akwai yiwuwar za a yi girgizan ƙasa ko ba menene, addu'a dai shine mafita. Na gaya muku wannan shekara is controlled by 9, which is Mars, tauraron Murika. Saboda haka abubuwa da yawa zai zo ƙarshe, walau talauci ne, walau arziki ne, walau rayuwa ne, walau menene menene. To kuma menene, mu dage da addu'a wannan shekara. A duniyar Mars kusa yana buƙatar jini, kuma shi wuta ne. Saboda haka a kula da yanayin abubuwa na wuta duka, na faɗa dai haka nan. Kuma menene, Allah ya sa mu dace, a yi haƙuri, wallahu a'lam. A kula da lafiyar 'yan uwa, a kula da lafiyar iyaye, a kula da lafiyar juna, a kula da lafiyar miji, ka kula da lafiyar matarka. To duka dai haka nan dai. Kuma ka sai na faɗa, a san irin maganar da za a furta, a san irin maganar da za a furta. Kuma idan za ka kashe kuɗi, ka san irin yadda za ka fitar da kuɗi, saboda musamman waɗanda aka haife su a cikin tauraron wannan Murika ɗin, to su san irin kuɗin da za su kashe, saboda akwai yiwuwar kasuwanci zai yi ƙasa, kuɗi zai ɗan yanke maka a hannu daga tsakiyar wannan wata. Irin ba dole ba ne mutane da yawa su samu yadda suke so. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Ina so na explaining da dama, amma gaskiya akwai abubuwa da yawa. So idan muka duba Kur'ani, za mu ga inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa was sama'i zatil buruj. To wannan burujin muna da su guda 12.
To shi tauraron Zahara ya koma gidan ƙarshe a duniyar burji a cikin burjai guda 12, wanda shine ake cewa hutu. To ya koma yana da yana gidan hutu, amma yanzu ya koma ya shantake, ya koma da bayan baya. Saboda haka harkoki da yawa za su koma da baya. Kuɗin hannunka za ka gani irin za su yi ƙasa kuma ba su ƙaru ba. Irin abubuwa da yawa dai haka dai, shi yasa na ce business, musamman waɗanda aka haife su a cikin tauraron Murika, abin zai affecting ɗinsu sosai. Abubuwa da dama ina so na explain kamar yadda na faɗa, amma ba dole ba ne a gama fahimta. Insha Allahu za mu zo dai mu dinga yin bidiyo da kyau yadda za a fahimci komai da komai, kowa zai san burjinsa. Yana da kyau kowa ya san burjinsa. Na yi wannan bidiyon ne saboda mutane da yawa su ƙara haƙuri kuma su san irin yadda za su kashe kuɗi saboda abubuwan da ke gaba. A san irin yadda za a kashe kuɗi, ka yi manajin rayuwanki, ki manajin rayuwanka, ka kashe kuɗi da lura, shi ne kawai. Allah ya sa mu dace.